Wannan sura tana karantar da abubuwa masu yawa, amma mafi girman abin da tafi ɗauka shine abubuwan da surori 'yan uwanta waɗanda aka saukar da su a Makka suke kunshe da shi na saƙo. Shine tabbatar da tushen addinin Musulunci ta fuskar gina imani, imani ɗin da dukkan ɓangarorinsa, imani da Allah, imani da ranar tashin ƙiyama, imani da annabawa, imani da littattafan Allah, imani da mala'iku, da kuma imani da ƙaddara. Sa'an nan kuma ita wannan sura tana bayyana yadda Allah Maɗaukakin Sarki ikonsa yake wato matsayin tabbas akan mutane ta hanyar ayoyi da yake bayyanawa domin mutane su yarda da shi kuma su yi imani da shi, su kuma yi imani da saƙonsa, da kuma su yi imani da saƙon annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma surar ta ƙunshi kamar sauran saƙonni na Alƙur'ani baki ɗaya. Alƙur'anin nan namu da muke karantawa yana ƙunshe da abubuwa na saƙonni da darussa da kuma fannoni da duka Alƙur'ani ya taɓa wannan ya taɓa wannan har guda bakwai ko guda tara. Halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nadhirun, qissatun, izatun, mathal, abubuwa guda 10 kenan. Don haka kowane ɗaya daga cikinsu Alƙur'ani yana karantarwa. To kusan wannan sura ta ɗauki dukkan ɓangarorin nan da Alƙur'ani yake ƙunshe da shi. Don haka kana iya cewa kamar somari take yi na dukkan saƙonnin Alƙur'ani. A cikinta za mu ji darussa da suka shafi imani, imani da dukkan ɓangarorinsa da dukkan rassansa guda shida ɗin nan. A ɓangaren imani za mu ji a cikin wannan sura yadda ta yi bayani sosai akan imani da Allah, da yadda za ta amfanar da mu wajen karantar da yadda tushen imani da Allah yake a dukkan ɓangarorinsa guda uku: al'imanu billahi fi rububiyyati, al'imanu billahi fi uluhiyyati, da al'imanu billahi fi asma'ihi wa sifati. Misali shine za mu ji a cikin wannan sura yadda ta karantar da mu tsantsar imani da yadda Allah yake aikace-aikacensa, irin aikace-aikacen da ya gagari kowa, kuma kowa sai dai ya ga ana yi, kuma ya zo ya gani kamar yadda shi ma aka kawo shi, wani ma ya gan shi kuma ya tafi ya bari. Aikin Allah kenan wanda ba mai irin wannan aikin. Wannan shine shine tauhidin rububiyya, yarda da cewa Allah shine ar-rabbu, mai yin aikace-aikace irin nasa, irin wanda ba wanda yake taya shi a cikinsu. Tun daga farkon wannan sura ta yi ta mana magana a kai, tun daga khalaqas samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun, khalaqal insana Alaramma.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Na'am.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Na'am.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Na'am.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Na'am.
إن ربكم لرءوف رحيم.
Duk waɗannan ayoyi har zuwa kusan aya 10 a cikin farkon wannan sura duk suna magana ne akan tabbatar da rububiyar Allah, yadda Allah ya halicci sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Da a cikin kauni ba wani abu shi sama da ƙasa, sai da Allah ya fara halittar su kowa sai ya gani. Shi yasa Allah ce afalam yanzuru ila sama, mutane ba za su daga kai su dubi sama ba, kaifa banainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Duk wannan Allah shi yayi kayansa, inda bai yi ba da ba a taba sanin wani abu wai shi sama ba balle ƙasa.
Haka kuma khalaqal insan ta yi bayani akan yadda Allah ya halicci ɗan adam. Shi ma wannan surar da kake ganin ba a taɓa yin irinsa ba wanda Allah ya kwafa. Shi Allah ne ya fara, kuma shi ne a iliminsa ya gano ya kamata ɗan adam ya zama yana da ido biyu amma baki ƙwaya ɗaya. Shi kaɗai ya gano haka, kuma sai ka tashi kaga hakan ne ya fi dacewa. To wannan shine khalaqal insana min nutfa. Kuma Allah da ya tashi sai ya yi ta hanyar da zai fi baka mamaki, sai ya fara daga ruwan maniyi. Inda ya ga dama da sai ya jefo ɗan adam kawai kamar yadda ake yin bulo, amma sai Allah ya fara da shi ta hanyar atwar. Fa idza huwa khasimun mubin, sai Allah ya tada shi, da yana ɗan ƙanƙani ana naɗe shi a cikin zanin goyo, sai gashi ya tashi kuma har an iya musu da shi ana jayayya, yana cewa sai shi kuma sai yayi. To wannan shine ɗan adam, ya tashi daga ba kowa ba amma ya mai da kansa kowa, alhali Allah ne ya fara shi kuma Allah shine zai kare shi. Sannan surar ta ga mana yadda Allah ya halicci dabbobi, wal an'ama khalaqaha, dabbobi ɗin da waɗanda muke ci, wa minha ta'kulun, da waɗanda muke amfani da sauran ɓangarorinsu, wa manafi', da waɗanda muke hawa, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha. Duk waɗannan Allah ya bayani akan wannan, duka shine tauhidur rububiyya. Wannan duk duniya ba wanda ya saba cewa Allah ne ya halicce su, in dai banda a yanzu da aka samu atheist waɗanda suke jin cewa haka kawai suka faru su dufa, da ba a san za su faru ba kawai sai aka gansu, don haka babu wani wai shi Allah. Waɗannan su kansu sun san da cewa rashin hankali ya kai su ga wannan, don duk mai hankali ya san babu yadda za a yi abu ya yi kansa. Inda abu zai yi kansa da ɗan adam baya buƙatar ya ƙera mota, da ɗan adam baya buƙatar ya nemo ruwa, da haka kawai sai motar ta yi kanta. Don haka tunda wani abu bai yi kansa ba, ba yanda za a yi ɗan adam kuma ya yi kansa. Don haka dukkan halittu Allah Maɗaukakin sarki shine mahaliccinsu. Yarda da wannan, da imani da wannan, da fayyace wannan daga aikin da bayi suke iya yi shine tauhidul rububiyya. Sannan a cikinta kuma za mu koyi tauhidul asma'i was sifat, shine kaɗaita Allah akan sunayensa da siffofinsa. Musamman kuma surar ta ambaci sunayen Allah da yawa, inna rabbakum la ra'ufur rahim, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna faɗin iliminsa. Saboda duk waɗannan abubuwa da surar ta faɗa waɗanda Allah ke yi, yana nuna maka yadda ilimin Allah Maɗaukakin sarki ya gagari tunanin ɗan adam. To imani da siffar Allah ta ilimi ɗaya ne daga cikin ɓangarori na imani da al'asma'u was sifat. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna faɗin iliminsa, la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya san abin da mutane suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fala tadribu lillahi al-amthal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ne kaɗai ya sani, ku mutane ba abin da kuka sani. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shi yafi kowa sanin wane ne yake kan daidai, shi yafi kowa sanin wane ne yake kan bata. Don haka wani baya iya batar da wani, domin shi ma kansa bai sani a shirye yake ko a ɓace ba. Allah kaɗai shi ke iya shiryarwa kuma shi ke iya ɓatarwa, kuma shi ya san wane ne yake kan shirya, wane ne kuma yake kan ɓata. Don haka kar mutum ya ɗauki bisa ga wannan, kar mutum ya ɗauki linzami ya riƙe a hannunsa na ɓatar da wannan da shiryar da wannan, ya riƙa cewa wane ya ɓata, wane ya shirya. A'a, shirya tana hannun Allah ne ba a hannun wani ba. Sai dai abin da Allah ya bayyana cewa kaza ɓata ce, sai Allah ya faɗa, kai ma ka faɗa. Amma ba ka iya cewa wane da wane da wane yanzu su suke kan shirya ko kai naka shine daidai. A'a, dukkanmu muna nema ne a wurin Allah ya shiryar da mu, kuma Allah shi ya fi sanin wane ne shiryayye, wane ne ɓatacce. Shine inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin.